Na saka kalikina mai ban iko zani bana dafan dukkan lamarina, na san kai ɗai yake da ikon wannan rayuwa. Eh, mata da maza kowa ya gyara domin kauce dukan asara. Za ya yi maka maganin lalura. A tashar mu ta Dala za ku kama don ku yi ƙaruwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu fito ku sai ta tashar don mu yi ƙaruwa. Ga shirin ya zo da zamani ne. Wannan rayuwa fa za mu gane. Yaya tafiyar take ciki ne? To ka kamo Dala za mu amsa maka karkai damuwa. A shirin mun warware bayani don saita abin da ke da muni, don kaucewa duhun zamani. Kamo Dala muryar zamani ka ji wannan rayuwa. Dala Rediyo ake shirin wannan rayuwa. Kunna mu ji to ku sai da tashar don mu karu. Kowanne irin batu gare ka, shirin ka kira mu za mu ɗauka. Domin gyara ga rayuwarka. Ka kama shirin muryar zamani wannan rayuwa. Dala Rediyo ake
To madalla masu sauraron shirin wannan rayuwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatu, barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da kwa wani sabon shirin na wannan rayuwa. Shirin da bisa al'ada yake zuwa muku kai tsaye daga wannan tasha mai albarka a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullum ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken gyara kayanka wanda baya taba zama sauke maraba, shiri bulaliya kan hanya aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala alkhairan da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya, mu da muke da lafiya Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin ba mu ji ba ba mu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa. Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sana alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya tafiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraron shirin wannan rayuwa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Asma'un Kano da Jigawa ke tare da ku kai tsaye, inda kuma muke ta batu akan abin da ya shafi zumunci, wanda a jiya alhamdulillah muka yi kewaye akan batutuwan da suke faruwa, musamman waɗanda suka yi rauni akan abin da ya shafi zumuncin. Muka kalli waɗanda suna da hali, suna da abin duniya, ba sa iya taimakawa 'yan uwansu, wanda za su ba 'yan uwansu cikin kunci, cikin halin rashin lafiya, cikin halin rashin gida, cikin halin rashin kuɗi, cikin halin rashin lafiya da sauran abubuwa na more rayuwa, wanda 'yan uwansu ba sa cikin jin daɗi kuma su suna cikin jin daɗi.
Wanda ne magana cewa zaka ga cewa ɗan uwanka ya zo ka taimake shi, yana da buƙatar kamar 200,000, kai kuma zaka iya masa buƙatar ma miliyan 1, amma idan ya zo bai fi ka jefe shi da 2,000 ko 3 ko 5,000 ba, to dole mutum gobe ya ƙara dawo maka, tunda ka fi kowa sanin matsalarsa. Sannan muka yi magana cewa kafin ka je ka taimaki wani, ka fara taimakon ɗan uwanka a cikin gida. Ɗan uwanka yana da buƙatar 1,000, ba za ka iya taimaka mishi ba, sai ka fita ka taimaki al'umma na dubun dubata, amma naka yana gida, ka kasa taimakon shi, ka kasa yadda za ka yi ka jibanci lamarinsa. Sannan kuma akwai ɓangarori da dama waɗanda aka yi magana cewa matansu da 'ya'yansu su kaɗai ne suke iya morar abin duniyarsu. Ba wai an hana ka yi wa matarka abu ko ka yi wa 'ya'yanka, a'a, amma wace macen ka aura? Ka auri mace ta gari wadda ta ɗora ka a turba da zaka iya taimakon 'yan uwanka. Ka auri mace ta gari wadda ta taimake ka gurin kyautatawa abokananka da 'yan uwanka. Ba ka auri matar da ita kullum burinta ka taimake ta, ka taimaki 'yan uwanta ba. Muna gani da yawa akwai matan da zaka ga cewa sun shiga tsakanin 'yan uwan sa da nata, kawai burinta idan ya samo kuɗi ya kyautata mata, ya kyautata wa 'ya'yanta, sannan ya kyautata wa 'yan uwanta, amma 'yan uwansa sai ta ɗauke su ba komai kowa ba. Ko kuma wani abin takaici shine sai ga wai sai ka haɗa da ita, sai ka nemi mata biyayya ko kuma ka nemi mata wani fadanci ko wani kirari tukunna za ta sa a yi maka. Kun tashi kai da ɗan uwanka uwa ɗaya uba ɗaya, danginka kuna tare da su, da rashi da daɗi duk kuna tare, Allah sai ya ɗaya arziki daga ciki, amma wai ba zai iya taimakon ka ba. Idan zai baka wani abu sai ma ya ba matar, ita za ta baka. Ba matsala bace idan ka ba matarka ta ba wa ɗan uwanka abu, idan matan mai kirki ce wadda ita ma idan tana da shi za ta iya yi, ballantana ko kuma ita ke sa ka ma kake yi. Shi sa amfanin mace ta gari shine za ta taimake ka gurin kula da 'yan uwanka, gurin kula da mahaifiyarka, gurin kula da sauran al'umma da kake zaune da su a kewaye da kai. Idan ko ya zamanto ba mace ta gari bace, hatta mahaifiyarka za ta iya yin wani abu wanda za ta raba muku zumunci. Shi sa zaka ga yanzu zumuncin ya lalace, wa da kani ba za ka je gidansa ba. Akwai mutumin da na gani ya gina babban gida, yana so su zo su zauna tare da yayansa, amma matar ta hana. Shi yayin yana tana faman gidan haya, yana fama da wahala kullum cikin tashin hankali da rashin jin daɗi. To amma kuma idan misali ita ta ki bari a taimake shi, shi yasa abubuwa da yawa suke faruwa. Ya kamata a ce dukkanin abin da ya kamata a ce an kula da shi an kula, saboda irin wannan zaka ga cewa idan misali ka saki matarka tafi ƙarfinka, ya zama na cewa ita ce za ta iya juya gidanka, take baka umarni kenan a mazaunin kai ka bawa kanka umarni a gida a matsayinka na shugaba, a ce ita ce take baka umarni, abin ba zai taɓa yiwuwa ba, abin ba zai yi daɗi ba. Ya kamata misali ka zama mai uba da umarni. Idan ta ba da umarni ta zama sakan, ba wani abu ba ne ba, za ta iya ita ma. Lokacin misali da take sa ka kayi, ka san cewa misali tana sa ka kayi, tana kan hanya ta gari, to da haka zaka iya sakan mata komai. Amma daga lokacin da kasancewa matarka idan ka yi yunkura kace za ka yi ‘yan uwanka abin kaza na alheri ta hana, to kaka sake ta hana ka. Ka yi ƙoƙarin yi ko ma yaya ne, ka yi abin da ya dace. Daina saka ta a hudodinka tunda ba ta son ci gaba. In kuma akwai hanyar za ka iya gyara ta, ka nuna mata cewa fa ‘yan uwan naka suna da daraja, ka karanta mata cewa ‘yan uwanka suna da daraja, lalle lalle ya kamata a ce ita ma tana ba da support a gurin taimakon ‘yan uwanka, ba wai ka ƙyale ta ba sai abin da ta ce za a dinka yi. Dan ka kyautata mata, ka yi mata, ba laifi ba ne, amma in dai za ta saka ka a hanyar da za ka taimaka iyayenka, za ka ga wani abin takaici ma mahaifiyarsa ma an ka kalle ta a cikin wani ne, wallahi abin sai ya baka bakin ciki. Kuma duk irin wannan tsare-tsare irin na sauran mata ne waɗanda suke saka mazajensu a cikin wani hali, su ki bari su taimaka ƴan uwansu. Muna kallo kamar yadda muka gama magana cewa zaka ga an zo gidajen rediyo, mutane suna da ƴan uwa, sun zo neman maganin da bai taka kara karya ba, sun zo neman makaranta za su sa 'ya'yansu a makaranta, ba su da yadda za su yi, kuma suna da 'yan uwa. Sun zo gidan haya an tashe su, an rasa yadda za su yi, an rasa wanda zai taimake su, ko sun zo garin rashi sun ci bashi har ya kai ya kawo ma mace kaga tana gudu. Mun an sha samun mata suna kwana a irin asibiti jinya, kamar jinya suka je saboda bashi ya mata yawa, kuma akwai wani kanin babanta ko wan babanta ko dan uwan babanta ko yayanta ko kananta ko dai wani abu ma, ko ma yayarta take auren wani mai hali, ko misali irin ita mai halin ce, ba ma mai hali take aure ba, ita kanta tana da wani kuɗin, ba za su taimaka mata ba.
Sai su barta a cikin wannan matsala. Kuma sannan abin haushi shine idan aka zo aka raba su a jikinsa aka ce wannan dan uwanta ne ko wacce ƴar uwarta ce, sai ta nuna irin ba ƴan uwanta bane saboda wannan cin bashin da take da wannan abin da take. Idan ba kya so a faɗe ta da wani mummunan hali ko kuma a faɗe ta da wani abu wanda za ku iya jin kunya a family ɗinku, me yasa ba za ku taimake ta ba? Sannan mun yi magana, mutane da yawa suna da kuɗi, za ka gansu a cikin al'umma, a cikin danginsu, za su fidda zakka, ba za su yi jihadi su ɗauki zakkar nan su raba ta biyu ba, su ba wa waɗanda suke ba su da shi su ma, saboda wata rana su taimaki waɗanda suke na ƙasa da su. Sai dai su ba ma su san an yi zakkan ba, ko kuma su tara mutane su rinka bada mai 1,500, mai 2,000, mai 3,000, haka sun yi da yawa, sun yi wutar duniya su bada 5,000. Ɗan uwansu kuma suna can ba za su ba su ba. Akwai mutumin da na gani cewa ce ma shi wallahi baya bayan uwansa zakka, kuma zakar da yake raba wata irin zakka ce, sai an tara mata a ƙofar gida ana ta kokawa, ana jin ciwo, ana komai saboda a gane Alhaji wani yayi raban zakka. Za ka iya raba zakka ga mutum nawa, ka raba kuɗin nan ka ba a ka'ida ma so ake misali in ka ba wani shi ma wata shekara ya bada. To amma da irin wannan baka ake ba, ba a yin na zumunci. Duka abubuwan sun su kurkuce, sun lalace. Wannan batun muka yi magana kuma za mu tattauna, wanda na ɗan yi ɗauraya, wanda kuma insha Allahu za mu ba ku dama ku shigo kuma ku tofa albarkacin bakin ku akan wannan ɓangare da na yi na farko kenan. To, sannan ɓangare na biyu da nake so mu yi magana, ɓangaren su waɗanda ake taimako, wanda muke ta magana a taimaka musu, su ma akwai nasu matsalolin, gurbin da suke da matsala, gurbin da aka ga mutum ya zama ma kamar mai roƙo, kamar mai maula. Ka bashi yau, ka bashi gobe, baya gode Allah. Kullum a ce kuma ka bashi ma ya je sai yayi roƙo. In ya san wani abokinka mai kuɗi ko wani abu zai ka ji an ce ya je gidan yayi roƙo. In ya je da ake rabon abinci yana da yadda zai sai dai ya je, baya da godiyar Allah, bai da wadatar zuci. Yi masa ake yi, amma za ka gan shi kullum kamar ba a yi masa. Ya mai da kanshi sai kwaso ya su tafi su yi bara. Sai waye mutane abin takaici, sai kaga ka rasa yadda zaka kuma a farwa mutum ɗaya tun yana iya taimakon yana iya yi, har sai an zo an kai shi gabar da zai kasa ya gagara yadda zai yi. Su ma wa'annan ɓangarorin suna da ɓangarorin su gaskiya. Shi yasa nace ya kamata mu yi magana ga baki ɗaya kowane ɓangaren domin a tattauna, kowa ya gane inda yake da laifi, kowa ya gane inda ya kamata ya gyara. Magana ta Allah, duk abin da muka yi mai kyau mun sani, abin da muka lalata mun sani, abin da muka yi na zumunci mun sani, abin da muka yi na rashin zumunci mun sani. In ka taimaki ƴan uwanka, Allah zai taimake ka. Idan muka haɗa ƙarfi da ƙarfi a ciki, kowa aka ce kowa yana da talaka, kowa yana da wanda ba shi da ƙarfi a cikin danginsa. In aka haɗa da masu ƙarfin da marasa ƙarfin aka ce za a yi taimako, ba wanda ba za a taimaka ba. Ba za mu zo mu ta samun barace-barace ba, duk da dai akwai marasa masu son zuciya. Ba za mu zo mu ta irin abubuwan nan mu yi yau kwan gaba kwan baya, mu ta kwan gaba kwan baya, mu taimaki ƴan uwan namu, kaga kamar baka taimake su ba, ko kuma ka ki taimakon su kowane ɓangaren, ko kuma zumuncin ya zo ya lalace. Kai kana jin tsoron ka je gidan mai kuɗi, shi mai kuɗi yana jin tsoron ya ce yana mu'amala da kai, kai talaka ne. Shi yasa suka ware. Zaka ga a dangin ku kowa ya duba danginsa, ba na ce wai duka mutane ba, amma mafi akasari zaka ga cewa idan ka kasa danginka kaso biyu misali, idan kaso ɗaya suna da kuɗi, kaso ɗaya ba su da kuɗi, zaka ga waɗannan masu kuɗin sun tattare sun haɗa kansu, waɗannan talakan su ma sun haɗa kansu. Wai an gaza haɗa kan ƴaƴan gabaki ɗaya, kowa ya kama jam'iyyarsa, kowa ya kama layinsa. Su talakan wani lokacin suna ƙyashi da masu kuɗin, su ma sun masu kuɗin suna ƙyashi, ba za su iya hudda da talakawan ba, ba za su iya hudda da ƴan uwansu na karkara ba, ba za su iya hudda da maƙotansu wanda suke zagaye da su waɗanda ba su da shi ba. Duka zaka ga abun babu zumunci, babu komai. Shi zaka ga wani yana jin haushin dan uwan wani, wani yana jin, sai ga an dasa wata gaba mai ƙarfi, sai ga an yi shekara da shekaru da dan gidan wannan dan gidan wancan ba a magana. Ko duk saboda irin wannan abin ne na rashin zumunci. Sai kai ta mamaki ina iyayensu da kakanninsu, ina manya-manyan iyaye maza wanda ya kamata su haɗa kansu. Su ma wasu mazan daga cikin sun zama na zamani, dan da yake da kuɗi shi yake faɗa aji. In ma ka nemi ka kira shi irin kamar ya faɗa ko ka haɗa kansu ko wani abu, in ba jajirtattun iyaye ba, Allah ya saka musu da alkhairi, suna nan ɗaiɗaikun su ma da basu ƙare ba, suna nan iri irin su. In ba iri irin su aka samu ba, sai kaga abubuwan gabaki ɗaya sun rikice, an rasa gane ta inda za a gyara abin. Gaskiyar magana, idan muka ɗauki irin wannan abin muka tafi da shi, to gaskiya duk abubuwan da muke faɗi na wannan rayuwa ba za mu iya gyara shi ba. Amma in dai da magana ake ta gaskiya, ta gyara, ta samun masala, sai kowa ya duba yadda yake, sai kowa kuma ya tsaya a inda yake, sai kuma kowanda ba shi da shi ya taimaki kansa, ya nema.
Dan kar ka bari wurin kuma an ce wai misali a taimake ka, shikenan sai ka je ka kwanta, ai kullun Hajiya Asma'u za ta bani, kullun kaza kaza. Yau da gobe sai Allah. Allah ne kaɗai yake iyawa bawansa. Duk yadda zaka bawa mutum abu, ba kamar yadda zai nema da kansa ba. In dai ka samu wanda ya taimake ka, ya cicciɓa ka, to ka tsaya ka nema da kanka. Abin da yake kashe miki nan ya lalata zumuncin. Wani zai yi taimakon, zai yi, mutum sai an yi rubdugu an kai shi ƙasa, ya rasa yadda zai, har ya dawo yana wala wala, ka ga yana cewa amma baya so ya fito. Ko an turo an ce misali ya taimaka, zai kasa, saboda to duk an yi an raja'a, ya kamata a ce yayi taimakon da kowa ya sallama kowa, amma abin yaki, kowa ya dawo kansa, ya dawo kansa. So shi na kaga irin wannan abin gabaki ɗaya ya cakuɗe wa mutum, ya rasa yadda za a yi. Duk mutumin da ya taimake ka, dan uwanka, to yi ƙoƙari kar ka bari gobe ya ƙara taimakon ka. Kai ma yi ƙoƙari gaba ka tafi ka taimaki wani. Amma ba ta yadda za a yi misali yau mutum ya taimaka maka, gobe ya taimaka maka, jibi ya taimaka maka, kai kuma baka tashi kayi niyyar ka taimaki kanka ba, ba ta yadda za a yi ka samu ci gaba ko kuma ku samu yadda kuke so tsakaninku da waɗannan ƴan uwan naku. Dole a riƙa samun matsaloli. Sannan zaka ga mutum, kamar yadda na faɗa jiya, yana cikin ku, ya samu kuɗi ya tsallake ya bakku. Ba laifi ba ne ya samu kuɗi ya tsallake, ya yi gida ko ya wani abu, ya samu canjin rayuwa. Amma inda ya bakku ɗin, wani taimako ya muku? Me ya zo ya yi muku? Me ya taimaka muku da shi? Da ya baku, ya baku da saboda ku rinka masa roƙe-roƙe ko wani abu. A yi muku wani abin da kuka dame shi ko wani abu, ku zo ku zauna, duk mu zauna, kowa ya zauna a cikin danginsa ya ga menene matsalar danginsa, menene ya kamata a ce mutum yayi, wani taimako ya kamata mu ba wa junanmu. Saboda wannan tsitsi din na wahala da rashin rashi, kowa babu, wana babu, wance babu, wana wahala, wana cikin kunci, wana ba abincin ci, wana ba ruwan sha, wana ba lafiya, wana ba gidan haya. Mu yi tunani a cikin yan uwanmu mu ga menene ya kamata mu taimaka a junanmu saboda a gudu tare a tsira tare. Bari mu karɓi sakonnin talla, alabashi idan mun dawo za mu buɗe layin waya, kowa ya faɗi albarkacin baki kuma a bawa juna shawara, duka dai a cikin shirin Wannan Rayuwa kai tsaye.
Domin kauce dukan asara.
To madalla, barkanmu da a cikin shirin Wannan Rayuwa kai tsaye. Kuma kamar yadda aka sani, muna tare da Barista Lawal Lawan, wanda muka tuntuɓe shi, ma mun tabbatar yana da abin cewa domin ya shigo wannan shiri ya ba wa al'umma gudunmawa. Barista, barka da shigowa.
Hajiya Asma'u, barka da wannan lokaci.
To barka dai barista, ka ji yadda muke tattaunawa akan abin da ya shafi zumunci, wanda shi magana zumunci duk da tana da faɗi, kuma kowane ɓangaren akwai inda yake ba da gudunmawarsa. Zaka ga to amma abu mafi ɗaukar hankali da muke magana a kai shine zaka ga yawanci mutane suna shiga halin tsaka mai wuya wajen yanayin tafiyar da rayuwarsu. Zaka ga yawanci, zaka ga wani lokacin ana ta barace-barace. Yanzu akwai wata yarinya jiya da take gaya min da daddare, take ce min yarinya ce shekarar ta bata fi shekara 4 ba, amma sun taho da wata mata a irin kasuwa ce haka ake cin kasuwa haka. Wata mata ta ajiye ta a gefe. Yarinya abin da take yi shine idan ta je misali kantin da ake siyayya, kana ji?
Na'am.
Irin wanda ake hada-hada, irin an auna wancan kaza, an yi magi, an sai kaza, ka gane, irin ka sai kaya ka tara. To ita yarinya sai ta je irin kamar sai ta shiga tsakiyar kafarka. Ka ajiye kayanka a gefe, sai ta ɗauko abu haka take, sai su tara abin da su tara sai su siyar. Haka yarinya ce ta ɗauko bota, ta ɗauko irin madara ɗin nan da ake iloka da ita ɗin nan, irin ta gwangwani, irin ta waye. To da aka bincika aka bincika aka kama matar da yaran. To abin da take koya yaran kenan, kamar haya ma ta ɗauko su take koya musu irin wannan abu, ba su da abincin da za su ci kuma a garin nan suke a zaune. To irin wannan abun a ce misali baka da wasu yan uwa da su iya taimakon ka, zumunci ya lalace ka, kuma irin abin da ke shafa gidan rediyo da gurare da ga mutane suna zuwa suna ta roƙon 1000, 2000, ba za ka iya samun wanda zai magance maka irin waɗannan abubuwan ba. Ban san me za ka iya cewa ba game da irin zumuncin nan a wannan lokaci.
Alhamdulillah, da wannan maudu'i da Hajiya Asma'u kika ɗauko.
Na'am.
Gaskiyar magana Asma'u, duk wanda yake jihar Kano ko yake arewacin Najeriya ko ma yake cikin Najeriya, insha Allah ya san yadda Allah ya albarkaci Kano da ɗan adam.
Na'am.
Ina sanar miki a karo na farko, Kano da kika ganta akwai ɗan adam tun daga nan har Central Africa yana zaune a nan Kano. Ba magana ake ta Northern Najeriya ko Najeriya gaba ɗaya ba, har Central Africa akwai Hausawa da suke zuwa su zauna a Kano. Saboda haka al'ummar da take Kano da Allah albarkaci da ita ta yi yawa, kuma kusan yanzu sun wuce rabin ainihin mutanen Kano.
An
ƙaru da suke Kano.
Saboda duk wanda yake harkar gidaje kamar da filaye zai ga yadda Kano ta faɗaɗa da unguwanni wanda nan da shekara 10 da ta wuce duk gonaki ne, amma yanzu ya zama garuruwa.
Ko ina gari ne.
Alhamdulillah, Kano ta haɗa da wannan. To haka majority daga cikin wannan barace-barace da ake zuwa gidan rediyo, kan titina, wane ne, alal akal ina tabbatar miki a Alhaji Asma'u, baki ne su suka fi yawa.
Masu oke kada waɗanda suka shigo kenan.
Yawwa, wanda suka shigo garin. Sai kuma su 'yan garin wayanda zuciyarsu ta mutu. Saboda ba Kano kowa ya sani ba wanda ya fi zuciyar nema, saboda gari ne da ko ina akwai abin yi. Ba inda za ka je a Najeriya ka tarar da akwai abin yi koyaushe, kowace rana, sai a Kano. Ina sanar da cewa Asma'u, akwai abubuwa da yawa da in kana nema a wasu jihohi wallahi ba za ka gansu ba sai ka zo Kano. Gaba ɗaya a Northern Najeriya nan sai ka zo Kano za ka sami. Saboda Kano akwai abubuwan yi. To dominant baki da suka zo kuma suka rasa yadda za su yi, ba su san kowa ba, kuma ga yadda zamani ya kacaccale. To haka ba abin da za su yi resorting sai wannan barace-barace, idan ma aka yi rashin sa'a su shiga ayyukan laifi. Saboda za ki ga kin yi kina hira da digital PRO, zai gaya miki majority yaran da yake karɓa suke kamawa, dan Allah da Annabi, ainihin 'yan Kano ne. Ko jiya an ya gaya miki wanda suka yi bolansu a CID. To saboda haka wannan al'amari na zumunci, babu inda za ki ga inda ake ba da tallafi da ya wuce Kano. Tuna cewa mutane suna cewa dambu yan yawa baya jin mai. To wannan zance a sai, amma gaskiyar magana a Kano ana kamantawa fiye da bakin.
Wayanda muke gani suna barace-barace ko kuma 'yan uwansu suna cikin wani hali. Kana nufin ka ce kusan abokanan zaman mu ne na wasu gurin da suka tsallako?
Da yawa daga cikin abokanan zaman mu ne, 'yan uwanmu ne musulmi, wasu Hausawa, wasu ma ba Hausawa ba. To yanzu ba a Kano ba, kada za ka ga Bayarabe da Inyamuri yana bara. Bayarabe da Inyamuri yana bara. A kanan nan wallahi tallahi ni na gani.
To ana ganin kamar su ne suka killace a gefe, kamar ana ganin mu ne kamar da irin waɗannan abubuwa.
Saboda haka na dawo kuma zancen kan taimakekeniya a tsakanin dangi. Alta Sama'u, yi wa kan adalci. Gaskiyar magana, biyan buƙatar kowane ɗan adam sai Allah da ya shi.
Kamar yadda na faɗa dai, iya maka sai Allah. In an taimake ka, taimaki kanka.
Amma su dangi da suke darewa da masu abin hannu da wayanda ba su da shi, za ki ga su wayanda suka samu abin hannun, za ki ga in aka gaya miki ta yadda aka yi suka samu abin hannun, za ki sha mamaki. Aljaza Mawu, da ni da ke duka shaida ne akan wannan, yadda muka gudanar da rayuwarmu zuwa inda muke yanzu. Amma wai sai na bayanka ko ɗan uwanka ka gaya masa ga wani tsari hanyar da zai bi, wai sai ya ga wai shi ta matsauri.
Gaskiya.
Ya ilahi, ya za ka ji daɗin tallafawa wannan mutum?
Bai hau hanya ba.
Aji Asma'u, wallahi ina gaya miki, a harami mutumin Sudan ina zaune ni da shi. Lauya ne shi a Sudan, amma yana jin Turanci. Ji da cewa da Larabci suke yin lauya. Da ya gane na ce masa ana muhaimi fi Najeriya. Ni lauya ne a Najeriya. Ya ce a muhaimi. Ya ce a also a lawyer. Ya ce shi ya je London ma. Da muka fara hira da shi sai gashi ana raban shayi. Muna ce mun wai me yasa ba zan karɓo yin shayin nan bane? Na ce a me yasa ko zan je in karɓo abin da zai iya zuwa hannun a bani? Ta ce a kuma kace kai ɗan Najeriya ne? Na ce ni ɗan Najeriya ne. Ta ce ba taɓa ganin irin ka ba. A ce ɗan Najeriya. Ya ce ka san ba ana kokowa ba. Na ce kokowa ba da inda Allah ya rice shi ba.
Yana mamaki.
Ba yi kokowa ba. Kin san me ya gaya mun? Lokacin Albashar yana shugaban ƙasar Sudan. Ya ce idan aka kawo wa Albashar abinci, Albashar a ce misali yana zaune da mai gadin gidan gwamnati, talaka kenan na ƙarshe. Yana zaune da shi tare. Sai shi Albashari, mark the word, sai ce sai ya manta bai ce wa mai gadin nan bismillah ba. Sai sa hannu a cikin ƙwarya abincin nan ya ɗan taɓa su ɗaya. Sai ce ah bismillah tabar tabar da ya ce wallahi tallahi ba wanda ya ci dai a zubar.
Ba za su ci saboda girmamawa.
Saboda girmama kansu, sun san darajar kansu.
Ba wulakantattu ba ne su. Ba wani mutum dan yana da abin duniya da zai zo ya ce maka ga yadda za a yi ko sai ya rage maka. A'a, kowa yana da incinsa na ɗan adam, yana da mutuntukarsa, ko ba shine girman kai ba. Isa Annabi sallallahu alaihi ya fasa mana ma me girman kai. Yace ba wai kwalliya, a'a, ba wai jan aji, duk ba shine girman kai ba. Yace kin gaskiya da rena mutane. Haka Annabi sallallahu alaihi ya faɗa. Yace duk wanda aka gaya mai gaskiya baya ji, sannan yana rena mutane, yace shine mai girman kai. Amma zancen kwalliya kuma ba shiru shiru, ba zama na son magana da kai ko ba na son yawan surutu, duk ba wannan shine girman kai ba. Saboda haka mutanen mu an yi rashin sa'a, an zare mana wannan izzar da take Allah ya halicci dan adam da ita. Dan adam dole ya zama mai izza, saboda kai ba dabba bane. Wala kad karamna bani adam, haka Allah ya faɗa, ya karamta ka. Saboda haka ba za ka dinga wulakanta kanka ba akan wani abun duniya wanda Allah zai iya ba kowa a kuma san da ya ga dama. Saboda haka wannan shi aka zarewa da yawa da yawa daga cikin wanda suka zama talakawa. Wallahi bari gaya miki a ƙarshe wata magana da Malam Ibrahim Khalil ya faɗa a wani karatu da muke Zadul Ma'ad a Beirut Road. Wallahi magana sai ta tiki samu. Yace duk wanda ya matalaka shi ya ga dama. Ke ma na san sai na taɓa ki ma a hajiya Samau.
Shi ya ga dama.
Wallahi cewa duk wanda ya zama talaka kai ka ga dama.
To me yasa?
Yace saboda ai Allah ya ce ga hanyar da za a bi a samu kaza. Yace wallahi in ka bi zai baka, saboda Allah yace karimi ne, yace yana da abun kuma baya ruwa, kuma kai shaida ne ya ba wani.
Eh to amma Amma barista, muna gani akwai talakawa, akwai masu kuɗi.
kai ba zai baka ba. Eh.
Kuma haka Allah muke gani ya shirya su. To kuma gashi an ce duk wanda ya zama talaka, ko kuma ana nufin kenan rufin asiri ko kuma misali.
Rufin asiri ake nufi. Ai shi mai kuɗi.
Na.
Ina ji shi mai kuɗi idan kika zo kika kinga mu Najeriya na ana cewa mu miliyan 250 ko?
Na'am.
To yanzu za a ɗauko masu kuɗin, za ki ga Allah sa su kai su 50. Idan da Najeriya ba magana mutum uku ake yi ba.
Duk rufin asiri ne
A ce Aliko Gote, a ce Abdul Samadu, a ce Adenuga. To kada ba ake faɗa a tsaya. Mu ba miliyan 250 ba. To da ai shi mai kuɗi daban. Ana nufin wanda suke average rayuwa suna da rufin asiri na rayuwarsu su ne kin ga majority. To da a tsakanin wayannan da talakawa ake magana. Ai ba maganar shi wancan kuɗin da
Wancan an wuce wancan gurin, eh. Ana magana da yadda zaka iya taɓuka ka nemi rayuwa, ka yi abin da zaka yi, ka iya abubuwan rayuwar ka kai ma ba tare da ka yi roƙon ba ko kana jiran wani naka iya maka.
Shi kenan, duk abin da ya same ka zaka yi tare shi ba tare da kayi cewa yo Allah ba. Wayannan class ake magana. Dama ai kuɗi class uku ne yayi. Akwai na sama, akwai mini, akwai medium, sannan akwai kuma low class.
To barista, yawa barista, kamar yadda muke maganar zumuncin wanda kuma aka faɗaɗa kuma ka fito da wasu abubuwa. Akwai mutanen da Allah ya masa arziki wanda muna ganin su ga su Allah ya masa arziki, amma ƴan uwansu suna cikin musiba, ba su da ƙoƙarin su taimake su. Yanzu misali kamar idan sun taimake su ko sun tallafa musu zai zama laifi?
Ba haka shari'a ta ce, amma ki tsaya ki gana a kan su bawo. Shi ɗan adam duk lokacin da aka ce zuciyarsa ta karye sai dai a taimake shi, to an shiga uku.
Ba zai nema ba kenan.
Kuma da yawa da yawa daga cikin wanda suke da rufin asiri a Najeriya, wallahi a ta sama ai ka na gama gaya miki, ke shaida ce, ni shaida ce. In aka gaya miki daren da aka hau da ranar da aka hau aka zo wannan matsayin, to wai wani sai ce shi ba zai iya bi ba, kawai shi a taimake shi.
Gaskiya.
Kawai ya ga akwai kuɗi, ya aka samu kuɗin nan, ya ake sarrafa kuɗin nan, ya ake bukatun nan, gaba ɗaya shi ba da motsa bane. Kawai tun da ɗan uwansa yana da kuɗi ko kuma ɗan uwansa yana da rufin asiri, ya za kawai ya bashi. To ya ilahi, ba za yanzu bari baki wani misali. Da yawa da yawa business a ta kamfani da kasuwanci, ki je ki tambaya, ni shaida ne saboda ina da rumfunan da nake kula da su a kasuwar Sabon Gari da Kantin Kwari. Wallahi tallahi 90% wanda suka kirawo ƴan uwansu suka sa su a kantinan, wallahi durkushewa ake. Amma sai ka kira bare wanda ya san ba za ka saurara masa ba, sai ka ga nan da nan an yi progressive business.
An ci gaba.
Shi ma an ci gaba da business saboda shi ma mai yana samun rufin asiri, amma shi wannan yana ganin dan uwanka ne, wai dole ka sai kayi ko baka ƙauna Allah, ya je haɗa ka da babarka, ya je haɗa. To idan aka yi rashin sa'a, kai kuma ba za ka iya jajircewa ka gaya wa manyan cewa wannan in ya durƙusar da ni dukkan muka durƙushe, kuma maimakon dukkan mu durƙushe shi ya ƙyale shi, to wallahi ba kowa zai iya gaya maka batansa haka ba, sai ya bari sai a zo a yi ragas.
Barista, akwai wani wasu da na sani guda, wasu mutane guda biyu da aka kai su gareji koyar aikin mota.
Ɗaya babban ya tsaya ya koyi abin da zai, ɗayan kuma ya bige da shashanci, ya ƙi abin da ya kamata yi, hatta makaranta bai tsaya ya yi abubuwa ba. To yanzu a halin da ake ciki, shi babban Allah ya masa arziki har ya buɗe irin babban gareji, yana da yara a ƙasansa, wasu ma sun zo daga irin kudu sun zama irin manyan yaransa. To abin da yake faruwa shine kullum har aure ma da aka zo za a shi wannan yayin nasa, shi da ya masa aure ya kai shi Maka, ya sai masa gida, ya yi waye. To yanzu a ƙarshe ni na ga gaba suke, ba a magana, saboda ya ce shi wallahi tallahi ba zai ƙara taimaka masa ba.
To yanzu dan Allah yanzu
Yanzu to mahaifiyarsu ita kuma To mahaifiyarsu ita kuma yanzu wannan abin nake gaya maka, yanzu haka ba sa shiri shi da 'ya'yan duk gaba ɗaya ce tsakiya, saboda ta ce wai ya samu abin duniya ba zai tuna da 'yan uwansa ba.
ce ba taimakon yan uwa.
Abin da yake gaya mata shine tare fa aka kai mu kasuwan nan da shi ya gudu. Na zo ya ce ya gina kansa, bai ji kyashi ba, aka yi masa aure, bai ji kyashi ba, ya ɗauko wasu kuɗi ya bashi, ya ce je ya wasu sana'ar da yake gani. Ya kai shi ya sauke umara, ya ce ya yi aikin hajjinsa. Ya ce to yanzu shi bai san me yake so kuma ya masa ba.
To me zai masa dan adam a rayuwa a ce maka wannan, dan Allah da ya rage maka kuma?
To in dai ba raba dukiya za su biyu ko raba ba, shi abin da yake magana To yanzu ita mahaifiyarsa kaga zumuncin yanzu ya zama an taɓa zumunci.
shi ba zai yi ba.
Yanzu irin wannan abubuwan barista a cikin harkar zumunci su kuma ya za a yi da su? Ka san abin yana da faɗi.
Yawwa, an tashi a wannan gabar.
Na'am.
Irin wannan abun ya faru har shari'a ta zo gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yi hukunci akan wannan matsala. Uba ne yake sahabi sahabai ne da shi da ɗan. Ɗan ya ne masa komai, amma sai uban sai komai kuma na danginsa na nesa na waye sai ya ɗauko sai ci, sai ɗan ya ba shi an yi. Bayan ba shi ya ɗauki nauyinsa komai da komai wanda shi ne farilla.
Na'am.
Ƙarshe sai ɗan ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaji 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 kaji. Sorry, na ɗaga magana ta je sama. A sai na Abubakar ne a shi lokacin yana halifa. A gabansa aka yi abun. To sai na Abubakar ya kira mahaifin, ya ja masa kunne, ya ce a'a, wannan abin da kake ba daidai bane. Sai uban ya jawo ya ce ai Annabi sallallahu alaihi ya ce anta wa maluka li abika, da shi da dukiyarsa ta wani. Sai ce kakkai wa annabin mu kari, ba haka yake nufi ba. Abin da yake nufi, bukatunka na wajibi ɗanka dole ya ɗauka, amma ba za ka ɗauko extra abubuwa na rayuwa ka zo ka ce wai kai za ka yi ta gwaninta da kayansa. Wannan ba shi annabin mu yake nufi ba. Kaka ɓata mana magana annabin mu. Sai na Abubakar idan da shi ce ɗan nan ba shi da hurumi da zai masa wannan abu, tunda ya ɗauki nauyinsa na wajibi an gama. Sauran kuma wasu abubuwa da yake da buƙata yi, ai kai ne ya kamata lokacin da kake kunshe ka tara ka dinga bajinta, amma ya za ka dinga bajinta da kayan wani? Kan kin ga san kes kenan da wannan mahaifiyarta, kamata ya gaya mata wallahi in aka daka ta wannan ɗanta ku ita ma sai ta rasa abin da ta ci, saboda gaba da ne rusa. Yanzu ga wani ɗan alal akalli ba ta da lura za ta je asibiti, ba ta da lurar gurin zama, ba ta da lurar abin da za ta sa da abin da za ta sha. Wallahi in aka daka ta wannan ɗan da take fara da take cewa lallai shi sai an yi zumunci an taimake, dan yanzu ba taimako take so a masa ba, so take a ƙara su lalata shi, sannan ko aka rashin sa'a ya lalata wannan dukiya, duk su shiga uku. Saboda haka wannan abin da ɗan yayi, wallahi ina ga miki, in ta duk abin da ta gaya masa, ko wace irin kai ko tsinuwa ta yi ba ya dai tafi a ba an manshura, ba wani abu da Allah zai, saboda ya sauke nauyi, ya taimake shi tsakanin sa da Allah abin da zai iya. Kuma wannan da yayi da yawa da yawa mutane ba su iya yi ba. Ka kai mutum Maka, kai masa aure, sannan ƙarshen abincin da ya kai gidan ba mahaifiyar tasu ba, shi wannan shi yake ci.
ta gida,
Saboda haka wannan mutane ya kamata su fahimci scenario din.
To a gurguje
wanda ya ce ba za a taimako ba, amma yana da gurmi.
Barista.
Ka zama ka san zai ka ta dan adam.
Na'am. A gurguje Na'am, a gurguje barista, me zaka iya cewa su kuma ɓangaren da matan, wasu matan suke kankanewa, suke hana a taimaki su kuma ƴan uwan sa?
kaɗan ne ka je ka nemo.
Gashi yana son ya taimakon, amma su sai su hana, sai dai a taimaki ƴan uwansu. Muna gani da yawa, ba wuce aka ce ka yi wa matarka ko wani abun ba, amma dai suna shiga tsaki wani lokacin ga har sai an kama kafa da ita idan ana mata fadanci, idan ana so a wani abu. Wannan ya kamata ne barista, ko kuma akwai wani jan
Yanzu zan sashi idea daga gurin jiya kin faɗi wannan magana, jiya kin faɗi ita zan maimaita masu sauraro. Magana kika faɗa, duk wanda namijin da ya saki baya addu'a, ina gaya miki mata sai sun shafa kansa, kai ba mata ba ma, duk wani mutum wofi ma sai ya shafa kansa akan irin wannan al'amari. Wanne zai dinga ɗora ka akan keken bera, abin da yake so ko mai kyau ko mara kyau haka zaka dinga.
Amma kin ga wannan addu'o'i da azkar da kika faɗa a jiya, su za ka riƙe, za ki ga duk wanda ya zo maka da abu ba daidai ba, yanzu nan Allah zai fahimtar da kai, sannan kuma take za ka gaya masa ka ce a'a, kaza ba haka yake ba, kaza ya kamata a yi. Amma in ba haka ba, wanne ne mutum da iyayensa ko da ƴan uwansa? Ai ita mata ita ce in ta kawo shawarar a taimake su, kaga abun ya yawa ma za ka ce a'a, ai kaza ya kamata mu, saboda ai akwai nauyi kaza, akwai nauyi kaza da ke kawo. Amma ba wai ta ce ma wai ba za mu ai ba, kuma wai ka Ka kawo kai.
Kuma ta zauna. A wani naka ya zo taimako a cikin
Wannan wallahi tallahi da matanka da ƴaƴanka wallahi sai sun shafa kanka akan wannan Saboda mun gani wallahi akwai wanda iyayen ma ƴaƴa sun hana a taimake su, saboda wasu ƴaƴan su ne yanzu suke kulan da dukiya, abin yana hannunsu.
Da mutanen gari ma kansu.
Shi kansa sai dai su ce masa kaza za a yi, kaza za a yi, kuma ya yarda a haka.
Subhanallah.
To kin ga wannan ai sai a ce masa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To Allah ya sa mu dace. Barista, mun gode sosai. Bari mu ɗaga layi ko zuwa biyu ne, tunda da abin da za a faɗa ka riga ka wannan. To Allah ya saka da alkhairi. Masu sauraro, kada a sha'afa a shagala zan ce a cikin shirin wannan rayuwa kai tsaye, inda muke tattaunawa kuma inda muka samu bakuncin shigowar shi kansa barista Lawan Lawan, wanda baya gajiya, ma sauraro kuma shaida ne da bin wannan tasha da ba da gudunmawa da ganin dai an haɗe duk baki ɗaya an gyara abubuwan da suke ba daidai ba. 08090420885 shine layin maza, mata su kira ma kan 08066200885. Hello, salamu alaikum. To wannan layin dai. Hello, salamu alaikum. Hello.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, da wa muke tare?
Mama Nabila ce ka tsala.
To ga ki a wannan rayuwa.
Wallahi na ji wannan maudu'i.
Na'am.
Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Amin, amin.
Allah ya sa a fa haka.
Amin.
Ni dai abin da nake faɗakarwa da mata, sai nake kamar duk mace da ba ta son aiwa ɗan uwan mijinta abu. Ina tunanin ita idan aka yi mata za ta ji daɗi kuwa.
To shi ne dai wannan tambaya da kike wa matan da suke irin wannan gashi nan.
Idan Allah dan Annabi. Kuma idan baka haifa ba, ai wani naka ya haifa maka. Kai ma kuma idan aka yi wa ƴan uwanka, ɗan uwanka, ƴan uwanka idan suka yi maka, ai ba za ka ji daɗi ba.
Haka ne, to Allah ya
Da fatan mata za su gane, Ubangiji Allah ya sa mu dace.
Amin, amin, amin. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Usman Sadi bai na iske tsaye, suna na Alkasim Sambani dan Dago.
To Alkasim, ga ka a wannan rayuwa.
To gaskiya dai ina ji wannan maudu'i da ake tattauna kuma maudu'i ne mai muhimmanci.
Na'am.
Duba cewa gaskiya musamman dai Kano, Allah ya wadata mu da mawadata masu yawa gaskiya. To amma sai dai yanda ya kamata ce ana bi da wannan dukiyar nan domin Allah ya kara mata albarka, yawanci gaskiya wasu ba yi suke yi ba. Ya kamata ya zamce cewa in dai akwai dama, ko kai ba wai sai ka zama wai mai kuɗi da yawa din ba, idan kana dama ko da nauyin mutum biyu ne zuwa mutum uku na makwabta ka, ya zamce cewa kana dan ba su wannan ci da sha ɗin nan. Saboda idan ana yin irin wannan za a samu.
To layin sa Sammani ya katse, sai dai ya nasa ya an fahimci abin da ya dosa. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam.
Anti Asma'u, ina ne?
Ina gajiya.
Lafiya ƙalau.
Na'am.
Game da wannan maudu'in da kuke tattaunawa, gaskiya zumunci kan yayi karanci.
Na'am, sai kin kashe rediyo.
Kawai Allah dace.
Rediyon ki akwai. To muna godiya sosai. Bari mu ɗaga layi na ƙarshe. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Aminu alaikum salam.
To alhamdulillah, Hajiya Asma'u, barkanki da wannan lokaci.
Barka dai.
Usman Rigafa da ni akan lai.
To Rigafa da barka da shigowa.
Sannan ki da aiki, Hajiya Asma'u.
Yawa, sannun mu.
To gaskiya mun ji abubuwan da barista na ke faɗa, sai dai mu sai Allah ya taimaka, kuma gaskiya duk abubuwan da ya faɗa.
Ka ba da shi ke.
To ai dan uwa abokin aiki ne mana.
Gaskiya ne. Ya ka zo da zance.
Yawwa, to na'am, Allah ya sa a da gyara gaba ɗaya.
To amin amin, muna godiya sosai.
Hajiya Asma'u Usman Rigafa da tashi lafiya.
To kai ba Rigafa da aina ne kai ɗin ma.
Kai, Allah ya sa mu dace. To masu sauraro, ga lokaci ya tunkaro duba da yanayi, amma bari mu ɗaga layi ɗaya kacal. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Ah. Hello, anya kai ba hanya ku ka biyo layin mata gaskiya. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, ta Asma'u, barka da rana.
Barka dai.
Yawwa, suna na Khadija da Karano.
To Khadija, a gurguje.
Yawwa, to duka mun ji batutuwan da kuka tattauna, kuma barista ya shigo su kuwa ya zaniya. Gaskiya duk abin da ya faɗa kuma abin da kuka faɗa suna faruwa. Kawai masarautar ne an ta Asma'u, za ki ga kamar hankalin sai yana tafiya wani waje, an fiye son zuciya da son kai. Sai kuma daga baya abu ya zo ya ta damun mutane. Fatan mu dai Allah ya sa a gyara. Allah ya hana mu aikata ba daidai ba, Allah ya ba mu ikon aikata daidai. An ta Asma'u Khadija da na fatan alkhairi gare.
To Malama Khadija daga Rano, ke ma da naki gudunmawa. Bari mu ɗaga layin maza ɗaya saboda ya zama an yi kan kan kan. Hello, salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
To kai tsaye kuna tare da Ibrahim Mai Kansu Tsari ne layin Marufa Islamiyya dan ƙungiyar kurna ina mafita.
To ina mafitar a gurguje?
To mafita ɗaya gaskiya ya kamata dai idan mutum yana bakin yin sa a gida, to a tsaya a duba a san abin da ake yi, sai a samu mafita. Tunda za ki ga wani lokaci kamar wani.
Hello? Subhanallah. Layin nashi ina mafita ya katse kuma ya ɗebo bayanai. To Allah dai ya sa mu dace. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu iya kawo muku kenan duba da yanayin lokaci. Sai dai abin da muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka yi kuskure kuma daga tuntuɓan harshe Allah ka gafarta mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. Marasa lafiyar mu na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana. Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba. Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fitintunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba don halin mu ba, ba don aikin mu ba. Allah ka biya kowa bukatun sa na alkhairi, ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, aka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. A madadin abokanan aiki duka da muka kasance da su, har ma da barista Lawan Lawan da ya samu damar shigowa da masu sauraro baki ɗaya. Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji, nake kuma tare da ku a zango na farko na tsarin gabatar da shirye-shirye.